الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV 3, a cikin wannan shirin namu wanda shine na karanta wannan littafin mai albarka, littafi na Ushrul Akhir, wanda muke bayani akan ahkamu tahummul muslim, hukumce-hukumce masu matuƙar mahimmanci da ya kamata mutum musulmi namiji da kuma mace su san wa'annan hukumce-hukumcen. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wa'annan karatuttukan da muke yi, da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya saka mana da sakamako na gidan aljanna gobe ƙiyama. Wannan tasha tamu ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya, yau za mu tashi ne inda malam yake cewa wasawisu sala, wasawasi wanda mutum yake yi a cikin sallah. So da yawa idan mutum yana sallah sai ka ga wani wasawasi yana ta shigo maka a cikin rayuwa. Menene ya kamata ka yi na maganin wannan wasawasi? To ga hanyar da ya kamata mutum ya bi. Wannan dhaka shaytanun yuqalu lahu khanzabun, fa idha ahsastahu fata'awwadh billahi minhu watfil ala yasarika thalatha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan wani shaidani ne wanda ake ce mishi khanzab. Shi aikinsa shine sai lokacin da ya ganka kana sallah, ko kuma idan ya ganki kina sallah, sai ya zo wajen ku a cikin sallan taku ya ta sanya muku wasawasi wasawasi daban-daban, ko ya sanya maka wasawasi na tunanin abubuwa daban-daban. A in ka kare sallah, in ka gama sallah zaka tafiya wuri kaza, a ai jiya abu kaza da kan nema wuri kaza yake aje, ai abu kaza da kace zaka yi ai ka manta, bari in tuna maka yanzu. Ya ta sa maka wasawasi, ko ya sa maka wasawasi, a ɗazu da kana sallah ai a cikin sagadan nan baka karanta subhana rabbiyal a'la ba, ai a cikin ruku'in nan da kai ai baka kawo shi daidai ba, ai arwallan nan ma da kai baka wanke huska. Sai kaga yana sa maka wasawasi daban-daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan shaidanin sunan shi Khanzab. Shi aikin shi shine ya zo ya ta samu mutum wasawasi a cikin sallah domin ya lalata mutum sallar shi. Sai manzon Allah yake in ka ji irin wannan abin da za ka yi shine ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka yi tofi a hagun inka. Mutum ya yi tofi so uku a hagun shi. Ci gaba da bayani, malam yake cewa kuma fi sujud, lokacin da mutum yake sajada, idan mutum ya kai goshinsa ƙasa, ga abin da ya kamata mutum ya yi. Addu'an nan ya kamata mutum ya karanta: Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, diqqahu wa jillahu, wa awwaluhu wa akhirahu, wa alaniyatuhu wa sirrahu. Subhanaka Allahumma, subhanaka rabbi wa bihamdika, Allahumma ighfir li. Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min 'uqubatika, wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsika. Kenan lokacin da mutum yayi sajada goshinsa yana ƙasa, wagga addu'an ya kamata mutum ya karanta: Allahumma ighfir li dhanbi kulli, diqqahu wa jillahu, Wa awwaluhu wa akhirahu wa alaniyatuhu wa sirrahu. Mutum ya ƙara kuma subhanaka rabbi wa bihamdika Allahumma ighfirli Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsika. Wannan ita ya kamata mutum ya karanta a cikin sajada, ‘yan uwa masu albarka. Malam ya ci gaba da bayani yake sujudu tilawa. Idan mutum yana karatun Alƙur'ani sai mutum ya kai wurin da ke da kwai sajada a cikin karatun Ƙur'ani, to ana son mutum ya yi sajada. To in mutum ya yi sajada, addu'ar da ake son mutum ya karanta a cikin sajada ta tilawan Ƙur'ani ga ta nan kamar haka. Ita ke Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqa wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqa wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladhi khalaqa wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ita ke addu'ar da ake so mutum ya karanta a lokacin da mutum ya yi sajada, sajada ta tilawan Ƙur'ani. Lokacin da kake karanta Alƙur'ani, kana karanta suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ka kawo ƙarshen suran inda Allah yake cewa wasjud waqtarib, sai ka yi wannan sajada in. To a cikin sajada wannan addu'a ake so ka karanta. Ko kuma kana nan kana karanta suratul A'raf sai ka kawo ƙarshenta, innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun, sai ka karanta wannan addu'a. Ko kuma kana karanta suratul Fussilat inda Allah yake cewa wa min ayatihi al-lailu wan nahar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun fa in istakbaru falladhina 'inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. In kai wannan sajada sai ka karanta wannan addu'a. Malam yake istiftahu salah, addu'ar da mutum yake yi a lokacin da mutum zai buɗe sallah. Bayan mutum ya yi kabbara, Allahu akbar, kabbara ta harama, to kafin mutum yake fara karanta alhamdu akwai addu'a wadda mutum yake yi, addu'a ta istiftah. Kamar yadda ya zo a hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi kabbara kafin yake fara karatu, Abu Huraira yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sakata hunayyatan, yana ɗan shiru wani ɗan lokaci kafin yake so karatu. Fasa'altuhu, na tambaye shi menene kake karantawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da kai wannan shirun? Sai manzan Allah yake ina wannan du'a'ul istiftah ce. Addu'an ita ce gata nan kamar haka: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghribi. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni bil ma'i wath-thalji wal barad. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni bil ma'i wath-thalji wal barad. Wannan addu'a ya kamata a ce gaba ɗaya ɗiyan musulmi maza da mata, yara da manya, tsofi, kowa ya iya wa'annan addu'o'in da muke karantawa. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni bil ma'i wath-thalji wal barad. Malam yake akhir as-salah, abinda ake so mutum ya karanta a ƙarshen sallah: Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira Wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wannan ita ke addu'ar da ake so mutum yayi a ƙarshen sallah. Dubura salah, bayan mutum ya ida sallah, mutum ya gama sallah, bayan mutum ya sallame sallah ya ida, wannan addu'a ake so mutum yayi. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa adhab al-qabr. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa adhab al-qabr. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa adhab al-qabr. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr wa adhab al-qabr. Wannan ita ke addu'ar da ake so mutum yayi a ƙarshen sallah bayan mutum ya gama sallah. Man sana'a ma'rufa, mutumin da yayi maka alkhairi, duk wanda yayi maka abun ƙwarai, ga abin da ake so ka yi mishi shine man suni'a ilaihi ma'rufan faqala li fa'ilihi jazakallahu khaira faqad ablagha fi thana wa yaruddu al-akhar biqawlihi wa jazakallahu aw wa iyyaka. Abin da ake so, duk wanda aka yi mishi wani abun ƙwarai, abun alkhairi, to wanda ya yi maka alkhairi to ka ce mishi jazakallahu khaira. Ko da kana ɗauke da kaya ne, kayan suna da nauyi, sai wani yake wani bari in kama maka wannan kayan naka, in ɗan taimaka maka kaɗan, ya ɗan taimaka maka, to wannan ma da ya taimaka maka ka ce jazakallahu khaira, ka ce Allah ya saka mishi da alkhairi. Kowane irin alkhairi mutum ya yi maka, kana ɗauke da kaya masu nauyi guda biyu, ɗayan a hannun dama ɗayan a hannun hagu, sai wani ya ganka yake wani kaya sun yi ma yawa, kawo sauran in yi tallaba ma in ɗauka maka, sai ya amsa maka ya ɗauka maka waɗannan kayan. Sai da ka zo gida ya baka kayanka, sai ka ce mishi wane jazakallahu khaira, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Kai ko da matarka ce ta kawo maka mai gida ruwan sha, ka dawo daga wajen aiki ko ka dawo daga kasuwa, ta kawo ma mai gida ruwan sha, to ka ce mata wance jazakillahu khaira, Allah ya saka miki da alkhairi. Hakan ke ma mata, idan mijinki mai gidanki ya kawo miki wani abun alkhairi, ko ya kawo miki wasu tufafi ne, sabin ɗumki ne, ko takalmi ya saya miki ya kawo miki, ko atamfa ya kawo miki, to ki ke mishi mai gida na gode, jazakallahu khaira. To in an ce ma mutum jazakallahu khaira, kai ma ka ce mishi wa iyyaka, ko kuma ka ce mishi wa jazakallahu. Kenan wanda yake maka Allah ya saka maka da alkhairi, kai ma ka ce mishi wa jazaka, ko kuma ka ce mishi wa iyyaka. Sannan idza ra'a al-matar, idan mutum ya ga alamun ruwan sama, in kuka ga sama tana nan tana walƙiya, akwai alamun ruwan sama, sama tana nan tana alamun ruwa, to ga abin da ake so a yi, addu'an nan ake so ku karanta, sai mutum yake Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, marrataini aw thalatha, sor biyu ko kuma sor uku. Kenan in kun ga sama tana nan tana walƙiya, alamun ruwan sama ya soma, ana nan ana walƙiya, giragizai sun taru, gajimarai sun fara taruwa, sun taru, ana nan ana walƙiya, sama ta yi duhu, ta yi baƙi, alamun ruwan sama, an fara walƙiya, an fara kida. To abin da ake so ku yi, sai ku ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, Allahumma sayyiban nafi'an, sor biyu ko kuma sor uku. Sannan mutum yake mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, wa yad'u bima sha'a faddu'a mustajaba inda nuzulihi. Kenan ana so lokacin da ruwan sama suke sabka, musulmi ku yi addu'a, domin a daidai wannan lokacin da ruwan sama suke sabka ake hadari, lokacin nan addu'a ana karɓan addu'a, ana karɓan addu'a. Idza hajatir rih, lokacin da iska yake kaɗawa, abin da ake so mutum ya karanta shine Allahumma inni As'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Lokacin da iska yake kaɗawa, ake iska, wannan addu'a ake so ku yi: Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Wannan ita ke addu'ar da ake so ku yi a lokacin da iska yake kaɗawa, ake iska. Sannan idza ra'al halak, lokacin da mutum ya ga wani abun da zai iya hallaka shi, to abun da ake so mutum ya karanta, mutum ya ke Allahumma idza ra'al hilal, idza ra'al hilal, in aka ga wata, in mutum ya ga wata, jinjirin wata, idan mutum ya ga jinjirin wata, addu'ar da ake so mutum ya yi shine mutum ya ke Allahumma ahillahu alaina, Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal imani was salamata wal islam hilalu khairin wa rushdin rabbi wa rabbuka Allah. Kenan in an ga sabon jinjirin wata, wannan addu'a ake yi: Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamata wal islam hilalu rushd, hilalu khairin wa rushdin rabbi wa rabbuka Allah. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamatu wal islam hilalu khairin wa rushdin rabbi wa rabbuka Allah. Kenan idza ra'a al hilal, in an ka ga wata, addu'ar da ake yi: Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal iman was salamati wal islam hilalu rushdin, hilalu khairin wa rushdin rabbi wa rabbuka Allah. Sannan man yuwadda musafiran, wanda yake ban kwana da mai balaguro, abinda ake so ka gaya mishi, ka ce mishi astaudi'u Allah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Astaudi'u Allah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Astaudi'u Allah dinaka wa amanataka wa khawatimu amalika. Sannan wa yaruddu alaihi almusafir biqawlihi, sannan wanda yake bulaguron zai mai da maka shi kuma yake maka astaudi'ukumullah alladhi la tadi'u wada'i'uhu, astaudi'ukumullah alladhi la tadi'u wada'i'uhu, astaudi'ukumullah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Kenan wannan ita ke addu'ar da kake ma wanda kaga zai bulaguro. Wani dan uwanka ne zai tafiya bulaguro, sai ka ce mishi astaudi'ullah dinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Shi kuma sai ya ce maka, shi kuma sai ya maida maka astaudi'ukumullah alladhi la tadi'u wada'i'uhu. Sannan idza ra'aita ma tuhibbu aw takraha, idan kaga abun da kake so ko kuma kaga abun da kake kyama, abun da baka so, ga abun da ake so kai. Idza ra'a sallallahu alaihi wa sallam ma yuhibbu qala alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wa idza ra'a ma yakrahu qala alhamdulillahi ala kulli hal. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan ya ga abun da yake so yana cewa alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. In kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani abu wanda yake kyama, abin da bai so, zai ke alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi ala kulli hal. Du'a'ul musafir ko kuma du'a'us safar. Du'a'us safar, addu'ar da mutum yake a lokacin da mutum zai yin balaguro, addu'an mai balaguro. Lokacin da mutum ka shiga a cikin jirgin sama ne za ku ɗagawa za ku balaguro, ko kuma ka shiga a cikin mota ka zamana za ku balaguro. Lokacin da mutum zai balaguro, ga addu'an da ake so mutum ya yi. Mutum ya ke Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albir wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarina hadha watwi anna bu'dahu. Allahumma Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fil ahli. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i safar wa ka'abati al-munzar wa ka'abati al-manzar wa su'al munqalibi fil mali wal ahli. Wannan ita ke addu'ar da ake so mai bulaguro ya karanta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albir wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل. وإذا رجع قالهن وزاد فيهن آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. Idan mutum ya dawo daga bulaguro kuma bayan ya karanta wa'ancan kuma zai ƙarawa yake ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Ayibuna ta'ibuna ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Wannan ita ke addu'a ta mai bulaguro. Inda akhadha al-madja', lokacin da mutum ya zo wajen shimfiɗa zai kwantawa. Lokacin da mutum ya zo yana son ya yi barci, ka zo wajen shimfiɗan ka za ka kwantawa ka yi barci da daddare. Lokacin da mutum zai kwantawa ana son mutum ya yi wannan addu'o'in. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahabatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wa la mu'wiya lahu. Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadaka. Subhanaka Allahumma rabbi, subhanaka Allahumma rabbi, subhanaka Allahumma rabbi bika wada'tu janbi wa bika arfa'uhu. In amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaz bihi ibadika as-salihin. Nafatha fi yadayhi wa qara'a bil mu'awwidhatayn wa masaha bihima jasadahu. La yanamu kulla laylatin hatta yaqra'a alif lam mim as-sajda wa tabaraka suratul mulk. Kenan wannan addu'o'in ake so mutum yayi a lokacin da mutum ya zo wajen shimfiɗa shi zai shiga barci zai yin kwana. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika rahabatan wa raghbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wa la mu'wiya lahu. Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadaka. Subhanaka Allahumma rabbi bika wada'tu janbi wa bika arfa'uhu. In amsakta nafsi farhamha, in amsakta nafsi faghfir laha, wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaz bihi ibadika as-salihin. Nafatha fi yadayhi wa qara'a bil mu'awwidhatayn wa masaha bihima jasaduhu. La yanamu kulla laylatin hatta yaqra alif lam mim as-sajda wa tabaraka al-mulk. Kenan za mu sake karantawa kuma addu'ar da mutum zai karantawa a lokacin da mutum ya zo wajen shimfiɗa shi, mutum zai shiga barci zai yin kwana. Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika rahabatan wa raghbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wa la mu'wiya lahu. Allahumma qini adhabaka yawma tab'athu ibadaka. Subhanaka Allahumma rabbi bika wada'tu janbi wa bika arfa'uhu. In amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfaz bihi ibadika as-salihin. Nafatha fi yadayhi wa qara'a bil mu'awwidhatayn wa masaha bihima jasadahu. La yanamu kulla laylatin hatta yaqra'a suratul alif lam mim as-sajda Wa suratul Mulk. Kenan mutum sai ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ya haɗa hannuwan shi biyu ya kawo su a kusan bakinsa, ya karanta qul huwa, ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nasi, ya shafa ma jikin shi gaba ɗaya ko ina. Mutum ya shafa ma jikin shi gaba ɗaya, sannan mutum ya kwanta a gefen shi na dama, a wannan gefensa na dama mutum ya karanta kuma suratul Sajada da kuma suratul Mulk, tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. ‘Yan uwa, idan mutum yana yin wannan, in Allah ya yarda mutum ba zai yi wani mummunan mafalki ba. Mutum ba zai yi mafalki ba wani aljani ya koro shi ko wani abu ya danne shi, ko kuma ya yi mafalki ya faɗa wata rijiya ko ya faɗa wani rami, ko kuma barayi sun tare shi ko 'yan fashi da makami. Idan mutum yana wannan addu'o'i, insha Allah mutum zai barci lahiya ya tashi lahiya, kuma sallan asuba insha Allah ba za ta wuce mutum ba, mutum zai tashi ya yi sallah. Muna ga lokaci yayi, a nan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu ladan da mu da ku, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yahi mana. Allah ya sanya albarka a cikin wannan karatuttukan da muke yi. Wannan tasha ta mu ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara ma wannan tasha ɗaukaka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما.